Jama'a, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwana 2 da ya wuce na yi rubutu akan hukumar Hisba, inda na nuna goyon bayana ga wannan hukuma da aikace-aikacensu. Kuma kusan dama tun kafin yanzu na sha yin kira ga hukumar Hisba akan cewa su tashi kuma su tuna cewa jihar Kano wato gari ne na shari'ar musulunci. Shekara 23 da ya wuce aka ƙara jaddada shari'ar musulunci a wannan gari, amma ka iya cewa daga wani lokaci zuwa yanzu wato abubuwa sun ƙara lalacewa mana tarbiyya, baɗala ko ina, an buɗe clubs kala-kala da yara ƙanana suna zuwa, ana yin fasadi a fili a bainar jama'a. Babu wanda zai so ɗan jihar Kano, ko da kuwa wani irin mutum ne, wato ya zama cewa abubuwa su ringa tafiya a haka, domin ko ba komai a cikin wannan gari muke da ƙannenmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da kowa. Kuma dama shi lalacewa wani ne yake farawa sai ya guga wani. Point da nake so in yi shine na goyi bayan Hisba da abin da suke yi, kuma har yanzu ina kan goyon bayan abin da suke yi. To amma akwai abubuwa da na gani a videos da aka saki wanda suka tabbata, kuma na kuma yi magana da mutane da shaidu wanda suka tabbatar min da abubuwa da Hisba suke yi, wanda akalla na irga abubuwa sun kai guda bakwai wanda ƙarara wannan abubuwan sun saba wa shari'u da muke da su da dokoki da muke da su da shari'ar musuluncin ma kanta. Duka wannan abubuwa da hukumar Hisba suke yi ya saba wannan, kuma akwai buƙata a gaya musu gaskiya kuma a gaya musu implication na wannan abu da suke yi. Na farko, mun ga hukumar Hisba, wanda wannan ya fi kowanne girma a fahimta ta, wato Hisba suna dukan ƙofar gidajen mutane da ɗakunan su a ƙoƙarin shiga domin su kamo waɗanda ake zargi. Wannan ba daidai ba ne. Ba za ka tafi neman mutum har gidansa ko har cikin ɗakinsa ba sai kana da izini na alƙali, wanda shi ake kira search warrant, wanda shi zai baka damar shiga gurin mutum ka kamo shi. Domin a addini ma ai mun sani cewa ba a shiga gidan mutum har sai an nemi izininsa, kuma sai an yi mishi sallama. Wannan abubuwan guda biyu wajibi ne, sai ka nemi izinin mutum ko ka mishi sallama. To idan ka zo gurin mutum baka mai nemi izininsa ba, baka mishi sallama ba, kuma ka zo ka ringa dukan ƙofar gidan mutum ka shiga, ɗaya na cewa kayan bacci ne a jikinta, ku shiga ku maza ba muharramanta ba, ku shiga ku ganta a cikin wannan yanayi, wannan ba daidai ba ne ba. Kuma ku ringa kama wa'annan mata ku maza, akwai yan Hisba mata, me yasa ba su kama su ba? Ko dokar bature wanda shi ba addini ne a gabansa ba ya haramta namiji ya yi searching mace. Search da ake wa mutum, mace ce take yin searching ɗin mace, abin da aka yi da shi kenan. To amma sai gashi kuma dakarun shari'ar musulunci maza suna kama mata, suna cicciɓa su cikin mota, suna daƙuma, suna wasu abubuwa wanda ba daidai ba ne ba. Na uku, mun ji wani daga ciki yana ɗura a shari'a, mutumin da ya zo yana ƙoƙarin kare dokokin Allah da wasu abubuwa irin wannan, shi ya kamata ya fi kowa nuna tarbiyya, wato da kuma wato ya zama cewa akan wata ɗabi'a mai kyau, ko ma'aikin Allah sallallahu alaihi alaihi da kyawawan ɗabi'unsa ya ringa jan hankalin jama'a da dama suka shiga addinin musulunci. Wannan abin da halayen da 'yan Hisba suke nunawa ba addini ba ne ba, kuma ba zai burge kowa ya shigo cikin wannan addini namu ba. Kame da 'yan Hisba suke yi ba wato kan mai uwa da wabi, da wanda ya yi laifi da wanda bai yi laifi ba a kama shi sai an ji can a tantance, wannan ba daidai ba ne ba. Raid babu shi a cikin wani abu na dokoki namu. Ko a dokar bature sai wanda ya yi laifi, prima facie offense, sai wanda ya yi laifi aka tabbatar ga shi ya laifi shi ake kamawa. Amma ka zo guri da wanda ya zo cin abinci da 'yan uwansa, da wanda ya zo da kanwarsa, da wanda ya zo da muharramansa ko matarsa, a kama kowa da kowa a ce sai an je can za a tantance, wannan ba daidai ba ne. Domin a ciki mun gani cewa wasu sun rasa jarrabawa kafin a gano ba cewa ba su laifi ba, wasu sun shiga wani abu da tashin hankali da trauma da tashin hankali kafin a gano cewa ba masu laifi ba ne ba a sake su, bayan an riga an shiga cikin haƙƙinsu an muzanta su. Wannan ba daidai ba ne ba. Haramun ne ka kama kowa da kowa har sai wanda ka tabbatar cewa wato yayi laifi. Sannan kamar yadda nake faɗa, wato wannan abin da 'yan Hisba suke yi yana ba wa musuluncin kansa wata irin fassara, domin gashi nan mutanen da ba musulmi ba har sun fara yin comments, mutanen mu na South, cewa wato Islam police ko Hisba police ko na irin wannan, suna faɗan maganganu mara kyau, wanda kuma hakan zai ja wani ma ya zo ya zagi addini, ko abin ya zo ja wata rigima ma da ba ita kenan ba. Saboda haka abubuwan da Hisba suke yi na shiga cikin haƙƙin jama'a ya fi girma wani lokaci ma fiye da abubuwan da suke yi na ƙoƙarin kare abin nan. Domin ko addini a shari'a, wato da ka je ka kama mutumin da bai ji ba bai gani ba ka saka shi a cikin ƙangi, gara ka saki mutum 100 mai laifi.
Wannan shi ƙa'ida da muke ta a shari'a. Da ka kawo mutumin da bai ji ba bai gani ba ka sashi a cikin wahala, gara ka ban masu laifin masu je su yi laifin. Sannan abubuwan da suke wa mutane na blood test, ba a wa mutane blood test sai da consent. A doka ta Najeriya akwai privacy na rights na mutane da suke shi, da data privacy rights da muke da su. Wajibi ne idan zaka wa mutum test sai da izininsa, ko da mutum yana da cutar HIV, ko kuma ka sa alkali ya baka damar kame wannan abun. Kuma idan kai ba za ka faɗi sunan shi ba ka ce wani yana da cuta ba, domin wato cuta sirrin mutum ce. Kuma wani mutumin da yake da HIV ɗin nan ba laifinsa ba ne ba, da dama mutane suna da HIV ba laifinsu ba ne. So idan ka zo kai mai test ka muzanta shi da izininsa ba izininsa, ba daidai ba ne wannan, ba daidai ba ne ba wannan. Kuma wannan abin da suke yi zai saka jama'a su tafi kotu su je su nemo diya. Ina tabbatar muku duk wanda aka kama shi aka mai wannan muzantawa, in ya je kotu, wallahi kotunan za su rufe ido su ba da diya, kuma diyan nan a aljihun gwamnatin jihar Kano za a biya ta. Saboda haka muna kira ga Hisba, ko a wancan rubutu da ne na yi kira cewa a ci gaba da yin wannan abubuwan, amma a yi su a cikin kula, a yi su a cikin kiyaye haƙƙin mutane, a yi su a cikin girma da arziki da kuma nuna tarbiyya. Ku da kanku ku zama ku ne ambassadors da ku za a ga tarbiyya da wani abubuwa na addini ko wani ma shiga addinin nan. Amma wannan abin da ake yi ana abubuwa na karya dokokin Najeriya ba daidai ba ne ba. Lallai abin da kuke yi mai kyau ne, na ƙara maimaitawa, amma hanyar da ake bi gurin yin wannan abin za ta bata mana suna, za ta jawo wa jihar Kano bakin jini, za ta jawo mana, za ta bata addinin ma gabaki ɗaya da yadda jama'a suke kallon sa. Sannan kuma zai buɗe ƙofar wato mutane su tsane ku, sannan kuma hawan suke goyon bayan yan Hizban kenan, tunda kusan mutum yana goyon bayan addini ma yanzu kusan wani dan ƙauye ake kallon sa. So zai buɗe ƙofa a yi ta abubuwa da ba su kenan ba. Saboda haka lallai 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 hukumar Hizba da kwamandanta Sheikh Amin Daurawa, lallai a duba wannan abubuwa a gyara, domin shine kawai zai saka a samu nasarar da ake so a samu a wannan abu da ake yi na ƙoƙarin tsaftace jihar Kano. Kuma gwamnati da kanta ta shigo a tsawatar. Lalle a ci gaba, ba ma so mu ga an dina, ni ba na so mu ga an dina wannan abu da ake yi. Lalle a ci gaba na abubuwa, amma a yi abubuwan cikin hikima, a yi cikin hikima, ba sai an zo an yi kame irin wannan da ake yi, an yi muku bidiyo ana jama'a suna abubuwa da ba su kenan ba. Salamu alaikum.